A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani fasinjan jirgin sama ya buɗe ƙofar jirgi a daidai lokacin da direban jirgin ke sararin subhana yana surfa wuta, sannan an yi wa wani sarki da wazirinsa yankan rago a Najeriya. Wani malamin addini ya ba da fatawa kan dalilan da ta sanya iyaye a yau ke ƙoƙarin tarawa 'ya'yansu dukiya yayin da ya rage saura kwanaki 3 a sake sabon zubin shugabanci. Al'umma a nan jihar Jigawa sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan yadda suke ganin sabon gwamna a Jigawa zai karɓi sitiyarin tukata. GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya, sannan kafin nan akwai aiki da sani tare da Malam Babba. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'i kan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na yau da gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa cewa Allah shine mai tsara duk abin da ya so a lokacin da ya so. Babban kuskure a rayuwa shine ɗan adam ya sa wani a gaba kawai ya ce sai ya ga bayansa, domin a tarihin duniya babu wani wanda ya taɓa yin nasara ta dalilin hasada, yashi da kuma fajirci, domin kuwa duk wanda ya shagaltu da rushe waninsa, to shi babu ranar da zai gina kansa, domin kuwa idan Allah yana son wanda baka so, to ka shiga uku, kasancewar ko da kun yi wa wani taron dangi akan rashin gaskiya, sai shi Allah ɗin ya gwara kanku ta yadda kowannenku zai ke lallaɓowa wajen wannan ɗin kenan, domin kuwa ita duniya kamar yadda muka lura yawancin mu mutane santa muke yi, ita kuma lahira tana ƙaunar mu. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin dan gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na yau da gobe da batun kishin ƙasa, kishin ƙasar da tasirinsa ga ci gaban ƙasar ba wai ci gaban kai ba. Ya fi a ce ka tashi da safe ka kunna rediyo ka ji ana national anthem wato taken Najeriya, ya fi ka tashi ka ga alert na miliyan 7 ya faɗo asusun ajiyarka na banki. Tunda dai magana ake yi ta kishin ƙasa ba kishin aljihu ba. Domin shi rashin nuna kishin ƙasa, bayanan ingantattu na tabbatar da cewa shi ne ya jefa mu cikin halin kuncin rayuwar da muka samu kanmu ciki. Kamarar Aliyu Shehu Limawa ɗan kishin ƙasa ne daidai gwargwado, kuma ya yi wa filin yau da gobe tasa da tsifa kan matsayin tsantsan kishin ƙasa ga ci gaban ita kanta ƙasar da al'umma ta ta. Mu koma kan taɗin da ya jibanci tsayawa irin na daka wajen cin wurin zaman duniyan nan ta hanyar aikata ayyukan alkhairi, wadda shine ma'aunin makomar kowanne bawa ranar gobe alƙiyama kenan. Tunda dai shi da kansa mahalicci ya ce bai halarci mutum da aljan domin kawai su yi ta shanawa a duniya ba, sai dai domin su bauta masa. Bautar da yinta na da alaƙa da yadda iyaye suka ba wa ‘ya'yansu tarbiyya ta gari tun suna da rai kafin su koma ga mahaliccinsu. Har ma kuma a wani ƙaulin wasu mahankalta ke ganin cewa a mutu a bar ma gadon darduma da tasbaha ya fi a mutu a bar maka miliyan 100, tunda dai ibada muka zo yi duniyar. Ustaz Aminu Baba Waziri, babban limamin masallacin Takur Commercial a nan birnin Dutse, ya yi wata magana da ke nuna da cewa gadon da iyaye za su yi ƙoƙari su bar wa 'ya'yansu bai wuce na tsoron Allah ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Lalle maganar mai mutane suka zo yi duniya, wato magana ta gaskiya, babban abin da ya kawo mutane duniya shine su bauta wa Allah, su imani da Allah, su mutunta Allah, su girmama Allah ta hanyar annabawansa da yake aikowa tun da kan Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga kina ƙarƙashin wannan girman abin da uba ko iyaye za su mutu su bari ba shine dukiyar da za su mutu su bari ko kamfaninnika ko wani abu dai na rayuwar duniya ba. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shine mafi girman abin da iyaye kamata su damu da shi shine su mutu su bar ƴaƴa masu nagarta, ƴaƴa masu tsoron Allah, ƴaƴa waɗanda in sun daga hannu sun ce Allah ka ji kan babanmu, Allah zai karɓa, ƴaƴa waɗanda in sun ce Allah ka yafe wa babanmu, Allah zai yarda. Me yasa? Saboda ƴaƴan suna da nagarta, sun zama mutanen kirki, masana Allah, masu imani da Allah, don haka sun kai matsayin da za su yi wa Allah magana kuma Allah ya ji ya amsa. Don haka wannan Shine babban abin da mutane hankalinsu a jikinsu yake. To akar makallawa Malam Biliya, ba abin da ya kamata musulmi su sa a gaba irin abin da ya shafi ba wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau, su mutu su bar 'ya'yan da za su riƙa musu addu'a, kuma waɗanda ake sa rai in sun yi addu'ar suna cikin waɗanda Allah yake karɓar addu'arsu. Sannan kuma a gefe guda, ita matsalar abin da ya shafi barwa iyali dukiya, malamai abin da suke faɗa, da barwa iyali dukiya wani abu ne wanda yake wato mai tsananin muhimmanci ko wani abu wanda yake da tsananin daraja, suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kwadaitar da al'ummarsa ta hanyar shi ya zama cewa ya mutu ya bar wa iyalansa dukiya. Amma wallahi Malam Biliya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har addu'a yayi wa kansa da zuri'arsa, ya ce Allah ya sa arzikinsu ya zama arziki ne na a ci a rayu, ba arziki na a ci a tara ba. Kuma har ya zuwa yau da muke wannan magana, da arzikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙar musu a wajen Allah madaukakin sarki.
Amma mai malam ya lura da shi, dalilin da ya sa mutane kamar yanzu an lura sun gwammace su tarawa ‘ya'yansu dukiya ko ta halin kakama.
To a fahimta ta abubuwa ne guda biyu, Malam Biliya. Abu na farko shine rashin kyakkyawan alaka da Allah. Tunda kaga duk wanda ya san ta ma Allah yana da alaka mai kyau da Allah, to ai nassin Qur'ani ma kaga ya ba da labarin cewa duk wanda yake tsoron mutuwa zai mutu ya bar 'ya'ya raunana da talauci, sai Allah ya ce a gaya masa ya ji tsoron Allah. In ya ji tsoron Allah ya samu alaka mai kyau da Allah, to ko yanzu ya faɗi ya mutu, Allah da kansa zai jibanci al'amarin wannan zuri'ar tasa. Kaga abu na farko kenan. Sannan abu na biyu da nake ganin ya jawo wannan shine kusantar tashin alkiyama. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa babbar fitinar al'ummarsa ita ce dukiya. Saboda haka yannan mutane ba su damu da halas ba, ba su damu da haram ba, ba su damu da shubuha ba, ba su damu da meye ba, kawai su dai a samu dukiya, Malam Biliya. To wannan duk abubuwa ne waɗanda wanda ya karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani, ya haddace, ya san dama an faɗi zira zuwan waɗannan kwanuka da zuwan waɗannan yanayika. Sai dai mu ta addu'a, muna neman yafiyar Allah, muna neman gafararsa, kuma muna iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa ba mu bi duniyar gaba ɗaya domin kar ta lalata mana addininmu da imaninmu.
Malam Aminu Baba Waziri kenan. Mu koma kan taɗin zamantakewar aure, auren da yin sa sunna ce, idan kuma an yi auren haihuwa mustahabi ne, idan kuma an haihun tarbiya farilla ce, shi yasa manazarta zamantakewar aure ke cewa ba komai ne a cikinsa ba in ban da haƙuri da juriya, domin duk auren da kaga yayi dogon zango ana zaman lafiya, to haƙurin matar da mijinta ne ya haifar da haka. A saboda haka matasa masu son yin aure, duk wanda ya ce sai mace marar matsala zai aura, to tabbas a goro zai rasu, domin akwai mazan da yanzu haka gashi suke karɓa na musamman a wajen matayen nasu, amma ba sa iya cewa komai, bai yi wa bisa dogaro da haƙurin da ke tattare da zaman aure. Domin kuwa ba wai a harkar zaman gida ba, a wasu sagogi ma na rayuwa dole ne sai ka sha rana kafin ka yi wa wasu rana. Ko da yake a wajen masana ba a taɓa gane mata ta gari sai wadda mijinta zai falla mata mari, maimakon ta yi tsiwa sai a ji ta ce, "Bebi, mu ga hannun naka," ice ko dai baka ji ciwo ba. Amma ku ya kuke ganin wannan fatawa? 08144903333 ita ce lambar da za mu karɓi ra'ayoyinku. Mai sauraro, kai ne kana shan garin kwaki da kuli ko suga babu, ranka a ɓace saboda yadda kake karɓar gashi. Duba wayar kake da wuya sai ka ga alat ɗin naira miliyan 3. Ya za ka yi da garin kwakin nan? Bari mu shiga gari mu ji ra'ayoyin masu aiki da hankali ba aiki da agogo ba.
Sunana Musa, ai daga lokacin nan ina ganin alert ɗin nan na 3 million ɗin nan, ai na lauma karhe kenan. Daga sannan kawai zuwa zan haɗo farfesu a sha dina a gida saboda alheri ya sauka.
To amma ba za ka ci gaba da cin garin kwakin ba?
A ai ba na fatan kuma in koma cin garin kwakin nan, domin ai ɗoɗar ce ta sa ni cin garin kwakin. Tunkwal uwar daka. Tunkwal ma tunkwal ita ce ake cewa ɗoɗar, sai dai in ba almajiri. Ko kadangaru na zuba, an ba almajirai ma ana zuba a kadangaru na samu lada.
Sunana Muhammadu Kiyar Kama. Kawai na san Allah ne kawo wannan abu kuma lokaci ne, amma zan ci gaba da ci saboda na san wannan abun zai iya sawa in daina Kuma ba zai iya sawa in daina ba, saboda shi arziki haka yake dama, habo ne. In ka same shi ma za ka iya samu, zai iya ɗaurewa ko kuma zai iya dakatawa, duk abu ne abun Allah.
Sunana Amina. Zan ci gaba da ci don san kadaran da Allah ya kaddara mun. Zan iya fara kuɗi wajen sana'a. Sunana Haruna Fatima Jummai. To, za a ci gaba da cin garin kwaki, kuma za a haɗu so ne abu haka da zai supporting dan abu. Ba wai garin kwaki ne kawai za ki diga shi ba.
Sunana Abubakar Nura, aka Santuraki, Santurakin waƙa. So gaskiya ni dai a ra'ayina ba garin kwaki ba, ko farfesu nake ci. Wallahi tallahi ya kare. Sun sa ya kare kawai daga ranar, daga lokacin. Farin ciki ma ba zai bari na ci gaba da ci ba. Eh mana, 3 million fa. 3 million. Ko da ina jin yunwa. Ai da yunwan ma ta kare daga lokacin.
Sunana Suleiman Ilyas. A ra'ayina akan wani abin shine gaskiya ya danganta daga yanayin da nake ci ne. In ina ci a halin babu ne, to na samu wannan kuɗin gaskiya definitely zan bari. To amma kuma akwai yanayin da in kuma ya kasance saboda yanayin saurin shi da abin nan nashi, ko na samu wannan kuɗin bana tunanin zan bari.
Sunana Aisha daga FU. A wanda ci gaba da cin garin kwaki. Zuba da shi ma zan yi.
Saboda
Ha, ga 3 miliyan zan tsaya jiran garin kwaki. Sana'a zan yi.
Ba irin su cin farfesu da waye.
A zan fara fuskantar ya za a yi in fara sana'a yadda zan daga baya a ci farfesu.
Amma dai garin kwaki ya ƙare.
Gaskiya ya ƙare.
Sunana Amira Sadiq. To, wasu kuma saboda jin daɗin masu ci gaba da shan garin kwaki. Saboda abin zai ma mutum daɗi, ga kuɗi ga garin kwaki.
Amma ke me zaki?
Ni ma dai ci gaba da shan garin kwakin na tsakani da Allah.
To yanzu sai labarin wani fasinjan jirgi a ƙasar Koriya ta Kudu da ya buɗe ƙofar jirgin ana tsaka tafiya a ɗaran samaniya, yanzu wakiliyar Musa Ratu Muhammad Kiyawa.
Dukkanin fasinjojin sun sauka lafiya a babban filin jirgin saman, sai dai rahotanni sun ce akalla fasinja shida sun gamu da matsala ta numfashi, inda aka ɗauke su zuwa asibiti. Filin dai ya sauka lafiya a babban filin jirgin sama na Daegu a yau Juma'a, yayin da fasinjojin 194 suka fita duk da kasancewar ƙofar a buɗe take. Jirgin na sauka aka kama mutumin wanda ya buɗe ƙofa, ɗan sama da shekaru 30. Akwai yara da dama a cikin jirgin da za su je kallon wani wasa da za a ƙarshen mako, kuma sun firgita sosai inda suka riƙa kuka da karkarwa a lokacin. 'Yan sanda sun fara gudanar da bincike akan al'amarin. A wani labarin kuma, wasu 'yan bindiga sun kashe babban basaraken garin Osu Obodu da ke karamar hukumar Oguta a jihar Imo. Basaraken mai suna Eze Victor Ijoma da kuma wazirin garin Bele shi ma a karamar hukumar. Rahotanni sun ce maharan sun kashe shugabannin gargajiyan ne a hare-hare daban-daban a jiya Alhamis. 'Yan bindigar da ba san ko su wane ne ba zuwa yanzu sun halaka babban basaraken ne a motarsa a garin Izambo. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani ganau ba ba da ya nemi a saka sunansa ya ce maharan sun tare basaraken na Umar Osu Obudu a mahaɗar Mwamaka a garin Izombe da ke maƙwabtaka da nasu, inda suka halaka shi. Ya ƙara da cewa domin su tabbatar da ya mutu ne suka sanya a gawarsa a cikin motar wuta. Hakanan kuma kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Henry Okoye ya tabbatarwa da manema labarai kisan a yau Juma'a. Ya kuma ce kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Barde ya kaddamar da binciken zakulo maharan. Kashe-kashen da 'yan bindiga kan yi a jihar Imo sun karu tun bayan zaɓen da aka yi na jihar da kuma na tarayya.
To yanzu sai wakilinmu Zubairu Umar Madobi da ya haɗa rahoto kan abin da al'umma ke faɗa dangane da yadda suke ganin ɗan moɗi, wato sabon gwamnan jihar Jigawa, zai karɓi ragamar mulki. La'akari da cewa yau kwana 3 ya rage kacal ya saba layar rantsuwa.
Kwanaki 3 suka rage ga wa'adin wadda mulkinsa zai ƙare a ranar Litinin 29 ga watan da muke ciki. Yanzu haka dai shirye-shirye sun yi nisa na miƙa mulki da kuma rantsuwa ga sabon zaɓaɓɓen gwamna Malam Umar A. Namadi. Wannan dai ya zo ne bayan adadin ƙarewar shekaru 8 da gwamnati mai barin gado za ta yi. Shin ko menene fatan da al'ummar jihar ke da shi kan sabuwar gwamnati da ke zuwa?
Ina kira da wannan gwamnati, ranar Litinin insha Allah Allah ya kai mu za a yi rantsuwa. Muna tuna mata da akwai matasa mutane wayanda suke buƙatar ayyuka a gwamnati. Muna roƙon Allah ya sa gwamnati ta duba wannan lamarin, a ɗebi ma'aikata a ba su aiki, mutane da wayanda suke zaman banza haka ne ɗan sace-sace dai a daina.
To mu dai fatan mu a gare mu sabon gwamna zai hau, to muna kan so mu ƙara ba shawarwari da kuma wasu abubuwan da mu faɗa da shi akan talakawa don domin su zai hau kuma da mu zai yi. To muna sa ran ya fata yi mana abun alkhairi Wanda za mu yi masa addu'a da kuma ƙara masa addu'a mafi alkhairi a cikinsa.
Wannan gwamnati muna mata fatan alheri, in Allah kuma ya dace mana alheri, kuma mune masa addu'a ko da lokaci daga dare zuwa rana zuwa yamma mune masa addu'a. Ubangiji Allah ya bahi ikon yin adalci kowa da kowa. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka wannan gwamnati alheri.
To Allah ya sa mu gama lafiya, kuma za mu zo da su kwala mai inganci kan wannan batu a nan gaba. Yanzu sai neman taimako.
Assalamu alaikum, sunana Salma daga garin Malamawa. Yaro na ne ya haɗu da rashin lafiya, sun mana gwaje-gwaje kuma za a yi mara aiki ne akan naira kuɗi 10,000. A asibitin Dutse muke yanzu a kwance, da ba mu da ma kuɗin maganin ma ba su kula mu ba, ga hidan har ya galabaita baya iya zama, wuyansa ya karye, kuma ba ni da mai taimaka min. Yanzu haka yara biyu ne ma da ni, ɗayan na baro shi a can na bayar an riƙe mai shi, na taho da ɗayan gashi yanzu haka a bayana. Nake neman maga Allah, dan Allah dan Annabi a taimake ni, ba mu da ƙarfi, a taimaka mini dan Allah, a taimaka min a ceto min rayuwar ɗana dan girman Allah. Allah ya haɗa ni da maga Allah, Allah taimake ni, ku taimaka mini yadda Allah ya taimake ku ba dan ni ba.
Da fatan al'umma za dai a taimaka. Yanzu sai aiki da sani tare da Malam Babba.
أنا المسلم، أنا المسلم، أنا المسلم، لا أرجو ولا أخشى سوى ربي، عزيز النفس لا أحمي لغير الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunnar kiran sallah lokacin da ake yin ruwan sama shine ladan ya ce sallu fi rihalikum, ko kuma ya ce ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, a bigiran da yake cewa hayya ala sala, hayya ala sala, ya ce ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, sannan kuma sai ya kammala abin da ya shafi kiran sallarsa, wai yana aika saƙo cewa al'umma lokacin sallah yayi, lokacin sallah nan da yayi kuma kar su fito su yi sallah a ɗakunansu. Shi ma da yake cikin masallaci da wanda suka rage a cikin masallaci suka fake, to za su yi sallah ɗin, za a rayar da masallaci, su ma kuma su yi sallah cikin ɗakunansu domin saboda kada su jiƙe ko kuma kar su yi abin da shafi mashashara ta kama su.
لا أرجو ولا أخشى سوى ربي، عزيز النفس لا أحمي لغير الله.
A gaida Malam Babba, yanzu sai fannin mu na biki tare da Ali Gwaram.
Biki yayi biki ashe.
Cikin lafazin gaisuwa kima da kamala masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da hakurin juna da sake kasancewa da ku a cikin wannan fanni mai farin jini da ɗeba kewar angwaye da amare mai suna Biki Bidiri. Fanni ne dai da ya shura wajen kawo muku wainar da ake toyawa a gidajen biki, kuma a yau tawagar fannin Biki Bidiri ta sauka ne a garin Bigidan da ke karamar hukumar Birnin Kudu don shaida ɗaurin auren Usman Shehu Abbas Shawu da amaryarsa Zainab bisa sadaki wuri na gugar wuri har naira 30,000 cas lakadan ba ajalan ba. Bayan da waliyan ango da amarya suka yi siga, liman kuma ya addu'a, sai tawagar fannin Biki Bidiri ta nemi iso zuwa gidansa amarya. Shigar muke da wuya, iyaye da yan uwa suka tofa albarkacin bakin su a wannan aure.
Muhammad Abbas, uban angon nan, wannan aure da aka yi Allah tabbatar mana da alkhairi.
Kandi, uwar ango, uwar amarya, Allah ya ba da zaman lafiya.
Ina tare da farin ciki, ina samun na. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya a wannan aure.
Fitowar mu ke da wuya, abokai da ƙawayen ango da amarya sun magantu.
Ni ne abokin ango mai suna Shehu da ke Shawu. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya samu zo suna.
Sunana Mutaka MTK, ina ce ango Shehu murna dan dosta, Allah ya tabbatar da zaman lafiya, ya kawo ƙazantar ɗaki.
Ina ce Zainabu ta zama amarya, Allah ya ba su zaman lafiya.
A ƙarshe ango Ma'arufi Shaguda da amarya ba lefe sun yi wa Allah godiya da ya nuna musu wannan rana da addu'ar Allah ba su zaman lafiya.
Sunana Shehu Abbas Shawu, ina yi wa jama'a fatan alkhairi.
Gaskiya wannan ranar babbar rana ne a wurina saboda ban taɓa tunanin wannan abun. Gaskiya na gode wa Allah.
Bayan mun kammala da garin Bigidan ɗin ne kuma sai taugar fannin Biki Bidire ta dawo ƙaramar hukumar Dutse. Ba mu tsaya ko ina ba sai garin Madobi, inda can ma muka halarci ɗaurin auren Maharazu da zankaɗe ɗiyar amaryarsa Malama Hauwa'u, inda nan ne iyaye da 'yan uwa da abokan ango da amarya suka tofa albarkacin bakin su a wannan aure.
A matsayina na uban wannan yarinya, ina farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana ta auren da aka yi mata.
Allah Ubangiji ya kawo mu wannan aure, Allah kawo zaman lafiya.
A matsayina na kawar amarya, ina farin cikin wannan aure, Allah ya sanya alkhairi.
To, a matsayina na abokin ango Naziru Sabo Kawaye, ina taya ango murna 100%.
A ƙarshe ango Ma'arufi Shaguda da amarya Baki Laifi sun yi wa Allah godiya da ya nuna musu wannan rana da addu'ar Allah ba su zaman lafiya.
A matsayina na ango ni Muhammad Maharazu, Allah ya sanya mana albarka cikin nishaɗi.
A matsayina na amarya, ina farin ciki sosai, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Tabbas, yau ma kamar kullum addu'ar fannin biki bidiri na nan daren bata canza ba, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya kuma kawo zuriya ɗaya ba. Kamar kullum lambar turo da saƙon gayyata ita ce 09043593571.
Rawa, rawa.
A gaida ɗan mutan Gwaram, yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333.
Sunana Umar Siyasa da kanin karamar hukumar Albasu. Hakika ya kamata a ce shugabancin karamar hukumar Gwaram ya dubi uzuri na wannan ɗalibai na karamar hukumarsa, ya cika musu alkawarin da ya ɗauka musu. Fatan 'yan siyasa za su kama ƙoƙari suna cika alkawarin da suke ɗauka al'ummarsu.
Mai magana Basiru Sabitu Gwale. To gaskiya wannan mutumin zai ba mutane mamaki, saboda Buhari zai sauka daga mulki har kake ƙoƙarin yin kuka. To duniya kenan. Sai dai kuma gaskiya ɗaya mutum abin da ya faɗa gaskiya gaskiya ne. Allah da duk wanda ya kalli dai Malam Umar Namadi dan Motsi a san mutumin kirki ne. Allah da kuma zai kawo jihar Jigawa mafita in Allah da, musamman ma ɓangaren matasa da sauransu. Saboda haka muna yi mai fatan alkhairi, Allah sa ai ya karɓi wannan mulkin lafiya, Allah ya taimake shi. Madalla, da fatan za ku tashi lafiya, Malam Bilyami.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana ana Tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. So a gaskiya ya kamata gwamnati ta sa kaimi wajen gyara mana wannan gada ta Birnin Kudu, domin gada ce babba wadda ta haɗe da Adamawa, Yola, Gombe, har ma duk da ina ne. To gaskiya ana binta. Sannan kuma bana akwai yiwuwar barazanar ruwa gaskiya da ake fama da shi ko kuma da za a shige shi. To saboda haka dole gaskiya sai an yi ƙoƙari an ga me ya kamata a yi mana da gadar nan da injirin Masaya tare da wannan babbar gada ta Birnin Kudu. Da Allah gwamnati ya kamata ta taimaka, ta taimaka ko don rayukan al'umma da gurin ne yake ɗauka, ta taimaka ta agada ta yi mana wannan gyara. Daga na Tsuntsu ne tashi Birnin Kudu.
Assalamu alaikum filin shirin yau da gobe na Freedom Radio Dutse, sunana ta nemi Ino Zangon Boji daga nan karamar hukumar Dutse. A wannan matashi da ya zo yana kuka akan Buhari, muna ba shi shawarar cewa tunda yana ganin bai ji daɗi da tafiyar shugaba Buhari ba, ya kamata ya koma Daura ya taya shugaba Buhari zama. Ai domin shi mulki duk yadda ka kai da son mutum ko ka kai da aiken mutum, dole wata rana sai ya bar kujerar mulki, domin kujerar mulki kamar kujerar aski ce. Kafin shugaba Buhari ya zo, shugabanni da dama sun zo sun yi sun tafi, kuma shi ma ya zo ya yi ya tafi, wanda zai zo kuma shi ma zai zo ya yi ya tafi. Saboda haka mulkin demokaradiyya ba gado ba ne, duk wanda ya hau akwai ranar saukarsa.
Assalamu alaikum yau da gobe. Uncle Bilyaminu barka, ni ce nan Ummati daga nan Shawa, karamar hukumar Takai. Ke duniya ina sa ki da mu. Yanzu a ce akwatunan auren na maraya a ce a sace mai. Lallai waɗanda suka sace akwatunan nan ba su kyauta ba. Shi yi wa Allah, shi yi wa Annabi, su dawo mai da akwatunan aurensa. Idan ba a taimake shi ba, bai kamata a sace mai ba. To kuma lallai bawan Allah nan ya kamata a taimaka mai. Kasancewar maraya ne. Allah ya taimaki masu taimako. Daga nan Shawa, karamar hukumar Takai.
Assalamu alaikum. Filin yau da gobe, ne muku fatan alkhairi. Sunana Bala Muhammad daga nan Dutse. Wato ina so zan yi magana akan waɗansu mutane ne da suka kasa fahimtar me isa ake ba da wannan damammakin na mutum ya faɗi ra'ayinsa da sauransu.
Ba wai guri ne da za ka riƙa zuwa kana faɗar abin da ka ga dama don a ce kai shaƙiyi ne ko wani abu makamancin irin wannan ba. Mutane suna amfani da irin wannan kafafen sadarwa, suna zuwa su ne wa mutane mummunan fata. Yanzu na ji wani a wannan program ɗin naku ya zo yana cewa wai sai Buhari ya tafi mutane za su yi kukan tafiyarsa. Wannan fa a fakaice yana wa mutane fatan sharri a gwamnatin da ta zo nan gaba ne. Mu abin da muke fata kullum shine Allah ya sa duk shugaban da ya tafi, wanda zai zo bayan sai fi shi alheri. Wannan shine fatan mu. To amma ka zo kana cewa sai Buhari ya tafi mutane za su riƙa kuka. Oke, kana so ka ce wanda zai zo nan gaba kenan Buhari ya fi shi alheri? Wannan kamar kana mutane irin wannan fatan ne. Duk wani mai hankali ka zai ɗauka wallahi. Ya kamata mutane su shiga taitayin su, a daina irin wannan abubuwa. Kullum kai addu'a Allah ya sa wanda zai zo ya fi na jiya alkhairi, wanda zai zo ya fi na jiya alkhairi, shine abin da ya kamata mutane su riƙa yi. Karshe ina fatan dukkanin mutumin da yake fatan sharri ga mutane, musamman ga harkar shugabanci, Allah ya sa shi kaɗai sharrin zai shafa wallahi. Dukkanin mutumin da yake fatan alkhairi kuma Allah ya sa alkhairi in ya zo ya haɗa da shi. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum, wannan fili na yau da gobe. Gaskiya mun fa'idantu, mun ji tarihin gwagwarmayar Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara dukiya albarka. Irin wayannan mutane ake da buƙata a kowace irin jiha domin jajircewa da irin abubuwan da suka ɗauko na ci gaba da kafa matasa don dogaro da kansu. Sako daga Ajarabi ga.
Assalamu alaikum, shirin yau da gobe, sunana Okasha direba da ke garin Kacako. Gaskiya amana ta yi karanci. Allah ya mayar da mutumin nan da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah Freedom Radio, sunana Kwamarat Murtala Mai Gida da ke garin Kila. Hakikanin gaskiya wannan gwagwarmaya ta Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu ta nuna mana darussuka da yawa a cikinta, wanda kuma insha Allah za mu yi koyi da abin da ya yi wanda ya cimma burin na rayuwa irin wannan. Shi kuma Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana. Assalamu alaikum.
To madalla. Duka duka a nan wannan shiri yake dasa aya wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Tudun waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakara ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.